Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da rahamarsa da tausayawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Larix, a cikin wannan unguwa mai albarka ta wato aini Aliero Quarters, ba don komai ba face domin ci gaba da karatun tafsiri da aka saba yi a cikin wannan wata mai albarka ta watan wato ainihin Ramadan. Yau 27 ga watan Ramadan. Kamar yadda bayani ya gabata, insha Allah yau za a rufe tafsiri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da tawassali da sunayen shi kyawawa, abinda muka karantar, muka koya a cikin wannan majalisi mai albarka da kowane majalisi ta sunna, Allah subhanahu wataala ya sa ya zanto hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadun da muka yi a cikin watan Ramadan ɗin nan da kuma watannin da ma ba na wato ainihin Ramadan ba. Insha Allah yau za mu ɗora inda muka tsaya. Ina ga aya ta 37. Mana karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كذبوا بآياتنا.
Faman azlamu, cikin Suratul Araf. A maimaita su.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi cewa faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, ai la ahada azlam, wane ne? Babu wanda ya kai zalunci cikin azzalimai gabaki ɗaya.
Mimman iftara ala Allahi kadhiban, ga wanda ya kirkiri wato ainihin ƙarya ya jingina wa Allah, ko ya jingina magana, ya ƙago magana ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malamai suka ce ma wannan yana sama da wato ainihin shirka karan kansa, domin yayin da za ka ɗauko shari'a, ka ɗauko magana ka jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka zanto mai shari'a, ko ka zanto wato ainihin mai gyara wa Allah magana, cewa ga yadda mahallin magana ya kasance. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira wannan zalunci, kuma ya ce azlam, mafiya zalunci. Wanda wannan zalunci wato ainihin malamai suka yi ta'arifin cewa me huwa man tajawaza haddu hududullah, shine wanda yake ƙetare haddi, iyaka daga cikin wato ainihin iyakokin Allah, sawa'an bishirk, in ma ko shirka, haɗa Allah da me, da abokin tarayya. Ya bunayya la tushrik billah, karamakallah.
يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Wannan ayar sanda ta sauka, allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sahabbai su Abdullahi bin Abbas da makamancinsu suka yi tattaki zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya Rasulullah, ayyu minna lam yazlim nafsahu? Idan har ya kasance allazina amanu, duk wanda ya imani, wa lam yalbisu imanuhum bi zulm, kuma ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, su ne kaɗai ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, su ne waɗanda kaɗai suke da aminci kuma me suke masu shirya. Kenan ba mu da shirya. Mu za su yake cewa mai a ba abin da kuke nufi aya ke riyawa ba. Baka karanta kaulin Lukman ibnihi ba ga ɗansa, ya bunayya, yayin da yake mai wasiya daga cikin jerin gwanan wasiyoyin da yake wa ɗansa, yake cewa ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kada ka kuskura ka yi shirka ga Allah, kar ka kuskura ka gwamuta abun tarayya wurin bauta ga Allah subhanahu wataala, kar ka kuskura ka ɗauki hakkin Allah ka ɗora ma wani Allah, domin yin hakan inna shirka la zulmun azim, domin yin haka zalunci ne wato ainihin mai wato ainihin girma na ƙwarai gaske. Wannan daga cikin nau'ukan wato ainihin zalunci kenan wanda yake mai wato ainihin mai shirka. Inna shirka la zulmun azim, ala la'natullahi ala zalimin. Nau'i na biyu shine wato ainihin tagyiru kalamin lahi wa ta'addi, shine wato ainihin canza zancen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ta'addanci, ƙetare iyaka akan maganar Allah. Ai ka canza kalamun Allah domin ka nemi yardan al'umma, ko ka canza kalamun Allah domin ka ɗora wannan maganar akan abin da kake son ka cimma manufa, domin ka samu wannan manufar, ka siyar da ayoyin Allah da wato ainihin alato na wato ainihin na duniya. Fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum.
وأنزلنا على الذين ظلموا بعذاب رجز.
Na ya zama da cewa Allah fa ke ba da irin kissa da magana ta wato ainihin labarin ibara ta wato ainihin Yahudawa, wanda ya zama da cewa al'adarsu
يحرفون الكلم عن مواضعه.
Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna kakkaura, suna canza kalamu akan ainihin gabararsa, ya zanto su canza nan Su ɗauko a nan su ajiye a nan domin wato ainihi me su cimma manufarsu. Wa man azlam mimman iftara ala Allahi kadhiban ulaika yu'raduna ala rabbihim. Muje yake cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, wane ne ya kai mafiya zalunci akan wanda ya kirkiri kariya ga Allah subhanahu wataala? Ulaika yuraduna ala rabbihim, waɗannan su ne waɗanda za a bujiro zuwa ga ubangijinsu gobe kiyama. Wa yaquluna al-ashhad, mala'iku sai su faɗi musu da kuma annabawa waɗanda aka turo musu, su ne shaidu gare su, sai su ga Allah subhanahu wataala: haula'i allazina kadhabu, waɗannan su ne waɗanda suka karyata saƙon da aka aiko zuwa gare su, ala rabbihim, ala la'natullahi ala zalimin. Wato la'anta da tsinuwa da halaka da fushi na Allah subhanahu wataala ya tabbata ga wato ainihin azzalimai. Kaga wannan canza kalmar Allah yana kai su bayan zuwa ga me? Zalunci. Sannan kuma akwai zulmun nafs bil ma'asi, mutum ya cuɗanya waransa wurin saba wa Allah subhanahu wata'ala. Duk wani saƙon da zaka yi, shi yasa su Abdullahi bin Abbas ka ce me? Ayyu minna lam yuzlim nafsahu, wane ne daga cikin mu baya zaluntar kansa? Domin babu masumi cikin mu, kowa na kuskure kuma ana neman mai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai mu za su ce ba wannan ake nufi ba. Shi yasa Hanzala, lokacin da suka ji tattako zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na faka Hanzala, Abubakar Siddiq ya riske shi a hanya, ya ce me kake nufi? Ka ce Hanzala ya zama munafiki, me kake riyawa haka? Me kake nufi? Sai ce mun kasance wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mana nasiha, yana gaya mana kalamun Allah subhanahu wataala, mu riƙa dumbayya, hankalinmu na tashi, muna ɗaukar kalamun cewa mun shiru ga baki ɗaya. Amma idan muka koma gida, na fasnal azwaj wal aulad, da iyalanmu da 'ya'yanmu su ɗauke mana hankali, mu koma muna wasa da sauransu. Yace a idan haka ne ba mu ga ta zama ba, mu je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ce gashi gashi gashi. Ce ai ga in har da kun kasance yadda kuke gaba gaba gare ni, da safa kuma mala'ika ala turuqikum, da mala'iku za su riƙa muku musafaha a hanyoyinku. Domin su mala'iku su ne waɗanda ba su mai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk umarnin Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye zantarwa suke. Amma mu bani adama, tunda har dai ka ga bani adam, ka san cewa me zaka zanto me saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, wane ne yafi mafi ya zalunci ga wanda wato ainihin yake kirkirar ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala, aw kazzaba bi ayatihi, ko kuma ne yake mai karyata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala? Ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab, waɗannan mutanen da sannu rabon da aka kasa musu a littafin Lauhil Mahfuz da Allah subhanahu ya rubuta musu, tabbas da'ir sai ya riske su. Malamai suka fassara wannan gida biyu: ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab, imma ta ɓangaren arzikin da za su samu, ba zai hana su samun arzikinsu ba. Idan kai shirka ga Allah, kai kafirci, kai bid'a, kai fajirci, ka saba wa Allah, ka ki biyayya ga Allah subhanahu wataala, ka ki bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya hana ka samu arzikin da Allah subhanahu wataala ya rubuta maka. Tun kana cikin mahaifiyarka aka rubuta wa yu'maru bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'idin, tun lokacin an rubuta. Sannan kuma ko da kana gudun ma arzikinka kamar yadda kake gudun ma ajalinka, wallahi da wannan arzikin sai ya same ka kamar tafkar yadda wato ainihi mai ajalinka zai same ka. Saboda haka ittaqullah wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku yi tattali wurin wato ainihi, ku kyautata wurin wato ainihi neman ku, ba sai ka mai kuta ga mai haramun ba. Allah sau ya ce mai ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab, waɗannan mutanen wato kasan da Allah subhanahu ya rubuta musu na abin da za su samu a cikin littafi, wallahi tabbas da'ir za su ko wato ainihi mai riske su. Sannan kuma malamai suka ƙara wa juna, wato aka ƙara bayani cewa ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab, Kamar wato ainihin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda, alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin." Ranar tashin kiyama zaka ga waɗanda suke karyata Allah, suke karyata ayoyin Allah, suka kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, zaka ga fuskokinsu duhu, dufai ne kai tsaye. Alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin, ashe jahannama ba ya zanto makoma ga wato ainihin mai masu takabburanci ba? Siffan da zaka ga su kenan. Wato dama an riga an rubuta a cikin littafi cewa wato ainihin mai idan ka kafircewa Allah, ga sakamakon da zaka samu gobe kiyama. Ina da fahimci wannan. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, mithqala dharra. Allah subhanahu ta'ala baya zaluntan wato ainihin mutum daidai ƙwayar komayya ko da kai, babu wannan wato ainihin zalunci. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah subhanahu ta'ala baya taba gafartawa cewa me a hada shi da abokin tarayya, amma tabbas da'ir yana gafartawa ga wanda ya ga dama, ma duna zalika, abinda bai kai ga shirka ba, liman ya sha, kuma me ga wanda ya ga dama. Kenan da dangi da girma da menene naka da jikakka da menene da ka tara baya tseratar da kai daga azaban wuta, komin na dangantakanka da wato ainihi karim, karim, karim da mai girma bai hana ka shiga wato ainihi wutar jahannama, muddin zaka koma kana wato ainihi mai saba wa Allah subhanahu wataala. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, Allah subhanahu wataala yake cewa me, har sai idan manzanninmu suka zo gare su, bi ma'ana ai mala'ikunmu suka zo gare su, ya tawaffawnahum, suna masu karɓar rayukansu. Dama malakul maut idan ya zo, yakan zo da abokan tafiya, ba shi kaɗai ke zuwa ba. Shine dai almuwakkil, wanda aka wakilta a ɓangaren wato ainihi mai karɓar rai. To zai zo da kuma mai yan uwansa mala'iku waɗanda aka kafa su zanto wizara gare shi. Bai tawaffawnahum, suna masu karɓar rayukansu. Qalu, suna masu cewa, aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina waɗannan da kuka kasance kuna kira koma bayan Allah? Ai aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, ina waɗannan da kuka kasance kuna masu bautawa koma bayan Allah? Ina bokanka wanda ka je ya rufa ma kaza kaza domin kana neman buƙata kaza? Ina malaminka? Ina shehinka wanda idan kai tuttube shi kake kira min dunillah? Ina kaza ɗinka? Ina kaza ɗinka wanda kuka kasance kuna kira a doron ƙasa koma bayan Allah, a gibirin da za ku kira Allah, ko kuma kuna kiran wani Allah subhanahu wataala? Fari, kuna neman fari, ko kuma kuna kiran wasu Allah subhanahu wataala? Shi al-igatha, Allah shine mai, shine al-gaus, amma kuka mai da wannan sunan kuka koma ga wani ne cewa mai wani shine mai al-gaus. Ina matarka tana neman haihuwa, kana koma zuwa ga wani yana bugun ma kasan banza, yana kaya ma ƙarya, wanda sai Allah kaddara abin zai tabbata, zai tabbata. In ya cimka ya daidai ya haye. Ina suke? Aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina waɗannan da kuka kasance kuna kira, kuka ƙyale Allah koma bayan Allah? Wato idan har suna nan, ai kuna kiransu ne domin su jawo muku amfani ko su tunkuɗe muku mai sharri. Wa ke son mutuwa a cikinmu? Idan akwai mai son mutuwa ya daga hannu. Babu. To kenan idan har waɗanda kuke kira koma bayan Allah suna iya jinkirta muku mai lokacin mutuwa, to ku kira su mana. Idan su kuma suna iya muku amfani wurin ƙara muku tsawon rai ko jawo shi baya, ku yi me? Ku kira su. Mu yi bayani nan jiya. Babu. Qalu dallu anna, sai ce to ai waɗannan sun faku gare mu, ba su nan, sun faku gare mu, yanzu kowa ma nafsi nafsi yake. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sai ku suka shaida akan kawukansu cewa mai lalle su karan kansu sun kasance kafirai ne, sun kasance suna masu wato ainihin saba, wato sun kauce ga shari'ar Allah subhanahu wataala, ko sun kasance sun nuna da baki da baka cewa sun imani da Allah, sun imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma me, sun kasance suna neman alfarma da taimakon wani abu Koma bayan Allah subhanahu wataala, wanda kadai suka san cewa Allah subhanahu wataala kadai shi ya cancanci ya wato ainihin biya musu ire-iren waɗannan bukatu. Amma ya zama cewa me suka barranta, suka karkatar da abubuwa zuwa ga me wani Allah subhanahu wataala. To yau ga yinin da kuke ta neman taimakon su a duniya ya iso gare ku. Ina suke? Ku kira su domin me su zo su fishe ku daga wato ainihin wannan matsalar da kuke ciki. Na da an fahimta. Allah zai ce mi?
في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala dukhulu fi madha? Qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idha daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan min an-nar. Qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Qala dukhulu fi umamin. Kai tsaye gama maganar su da suka shaida cewa mai su kafirai da su karan kansu sun kafircewa Allah da manzansa, shi ya jawo su ga wannan waɗannan da suke neman alfarmansu koma bayan Allah sun ɓace gare su. Qala dukhulu fi umamin, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce musu me? To sai ku shiga cikin al'umma qad khalat min qablikum, al'ummomin da suka riga suka shuɗe gabaninku, min aljinni wal insi fin nar, na daga cikin wato ainihin aljanai da mutane da suke maimakon su ya kasance wutan jahannama. Allah ya kiyashe mu. Tunda ba su da wani mafita, ba su da wani madogara, ba su da wani, duk wani dabara ta riga ta ɓace musu. Sai Allah subhanahu ya gaya musu cewa mai to shikenan, sai ku shiga cikin al'umman can. Dama ko da an samu saɓanin al'umma kan wani al'umma, ƙarni kan wata ƙarni, ina da fahimta, ko da an samu saɓani, wancan ƙarnin an turo manzo kuma suka saɓa wa manzan. Manzo kuma Allah subhanahu ya turo shi da saƙo, wahayi zuwa ga mutanensa. To sai aka turo wani manzo da baya, shi ma suka ƙara saba. To waɗannan sai su haɗe da waɗancan al'ummar da suka riga suka shuɗe, waɗanda suka wato ainihin riga suka gabata cikin wato ainihin azaban wutan jahannama, da mutane da aljanai waɗanda suka ƙi bin Allah subhanahu wa ta'ala. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk sa'ilin da wata al'umma ta shige cikin wutan jahannama, la'anat ukhtaha, sai ta riƙa tsinewa ƴan uwarta, sai ta tsine ma waɗanda suka riga suka gabace su cikin wutan jahannama, ko sai ta riƙa tsine wa shugabanninta akan cewa su suka jawo su zuwa ga azaban wato ainihin wutan jahannama. Su riƙa tsitsine musu. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idza daraku fiha, har sai idan suka harhaɗu, ay ijtama'u fiha, suka taru a cikin wutan jahannama jami'an gabaki ɗayansu, qalat ukhrahum liulahum, sai mabiya su rinka faɗi Ga wato ainihin shugabanninsu. Sai almajirai waɗanda aka ɓatar suka bi wannan tafarkin ɓatar su rinka faɗi, suna rayawa, suna gayawa wato ainihin malamansu waɗanda suka ɓadda su bisa ga wato ainihin hanya. Rabbana, su ce mai, ya Ubangijinmu, ha'ula'i adalluna, waɗannan mutanen tabbas su suka ɓatar da mu, fa'atihim azaban dhifan, saboda haka ya Allah muna roƙonka ka zo musu da azaba masu ninki minan na daga cikin wato ainihin wutan jahannama. Qala li kulli dhifin, Allah subhanahu ya ce ai dukkaninku da ku mabiya da su waɗanda suka ɗora ku akan wannan tafarkin halaka kuka bi, kuna ka wato ainihin ninkin azaba, walakin la ta'lamun, face wato ainihin ba ku sani ba. Wato yini ne a lokaci ne wanda dukkaninsu kowanne za su barranta. Kaga yanda shugabannin ɓata halakakku suke ɓadda mutane, suke jawo al'umman musulunci zuwa ga halaka, zuwa ga ɓata. Malaman tauhidi suna ja, su ma suna ja, duk da sun san cewa babu gaskiya cikin wannan lamarin. To mabiya kuma sai su riƙa takalidanci, suna ta'assubanci akan wato ainihin tafiyan shugabanninsu. To wannan yini, yini ne wanda zai zama na cewa za su barranta daga junansu. In tabarra allazina tubi'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Lokaci ne, yayi ne wanda waɗanda suka bi, waɗanda suka bautar da mutane za su barranta da waɗanda suka bi su a duniya, yayin da aka riƙa kiransu zuwa ga halaka, suka yadda suka bi, suka karɓi wannan tafiya ta halaka ɗin. Min allazina tabu wa taqatta'at bihim al-asbab, sababa duk wani dangi na dangantaka ta wato ainihin zamantakewa zai yanke gaba gare su gabaki ɗayansu. Kuma lokaci ne wanda kullama da'alat ummatan ummatan la'anat ukhtaha, duk sa'ilin da wata al'umma ta shiga za ga cewa mai wannan al'ummar tana la'antar wannan. Ga malami idan ya kasance ta ɓata da halaka ne wanda yake kira al'umma zuwa ga shirka da kafirci da fajirci, ga muridinsa wanda ya yadda da wannan shirya ta ɓata da halaka, in har ya bi wannan tafiyar, a lokacin ne duk biyayyen da yake mai a nan ya mai da shi kamar Allahnsa. Yini ne wanda shi zai riƙa tsine wa wannan malamin, shi ma zai riƙa mai tsine masa, saboda lokacin ba a ganin girman kowa. Za su ce rabbana ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Allah, wallahi mun kasance muna biyayya ga wato ainihin sadatana wa kubara'ana, wato ainihin shugabanninmu da kuma mai malamanmu, fa adalluna sabila, su suka mai, sai suka mai ɓadda mu daga hanya. Rabbana atihim dhifan min al'azab, su ce ya Allah muna roƙonka ya Allah. Kaji dan wuta yanzu shi yake roƙon Allah, wanda ya kafa cewa Allah a duniya yanzu yana roƙon Allah. Hayar ta rabbana, ai shi dan shi ma ne ya ce rabbana, shi dan shi ma ne ya ce rabbana, har yariya cewa me yana tsoron ubangijinsa. Ya ce rabbana ata'ana sadatana wa kubara'ana fadalluna, ya ce rabbana atim dhaifan min al'azab, ka ninninka ma waɗannan shugabannin namu, ka ninninka musu azaba.
ولعنهم لعنا
Wal'anhum la'anan kabira, ya Allah ka tsine musu. Idan aka ce il'an, la'anta, ai al-ibad min rahmatillah, a nesantar da kai daga rahaman Allah subhanahu wataala. Shi yasa yake haramci ga musulmi ya zagi musulmi. Sibabul muslim fusuqun wa qitalu kufrun. Yace la'anal muslim ka qatlihim, ka tsine wa musulmi, ka zagi musulmi, ka yi amfani da harshenka ka saki magana Wanda yake mummuna ga ɗan uwan musulmi la'anta ne, ka nisantar da shi daga mai rahaman Allah subhanahu wataala. Yanzu za ka yi farin ciki a ce ɗan uwanka musulmi na wuta? Za su zo suna roƙon Allah subhanahu wataala cewa me? Waɗannan mutanen, waɗannan shugabannin, wallahi su suka ɓatar da mu. Saboda haka muna roƙon ka, ya Allah, ka la'ance su la'ana mai wato ainihin girma. Wa yaquluna law anna lana karratan, suna roƙa, suna farca idan da a ce za su samu dama su koma duniya domin su gyara ayyukansu, su bauta wa Allah subhanahu wataala, da me?
تبرأ منهم كما تبرأ.
Da ko mun barranta daga gare su kamar yadda su ma me a yau cikin wutan jahannama suka barranta gare mu. Saboda haka jama'a, kar ka yadda duk wani da'awan mai da'awa ya rudar da kai, ya ɓadda kai daga shari'ar Allah subhanahu wataala. Halaka ce. Me ya halakar da Yahudawa da Nasara? Me ya halakar da Kristoci? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Sun riki pastors ɗinsu da fadansu da su reverend fathers ɗinsu arbab, jam'u rabbu, ubangijintaka, min dunillah, suka ƙyale Allah subhanahu wataala. Wal masih ibn Maryam, da Annabi Isa na Maryam, dan na Maryam, shi ma aka ɗauke shi a matsayin mai Allah. Kuma ba umurce su ba face don su bauta wa Allah guda ɗaya tilo. Hatib bin Abi Balta'a, ina ganin ba na kuskure ba, kai musulunta ya samu za su sallah yake cewa mai aya ta sauka game da mu, kuma ba abin da muke yi ba ne, kuma aya take faɗa, rayawa take yi. Yace wace? Sai karanci wannan ayar, sai ce ashe ba suna umurtan ku da abin da Allah ya hana ku ba, kuma ku yi musu da'a? Su ce haka ne. Ba suna hana ku da abin da Allah ya umurce ku da shi ba? Su ce haka ne. Sai ce ai tilka ibadatuhum, wannan shine ibadar su, ai shirku ta'a kenan. Duk wanda zai gaya ma ya umurce ka da abin da ka san haramun ne, Allah ya haramta maka kuma ya halatta maka, ko kuma idan zuciyarka zai tashi ka zanto kana halatta wa kanka abin da Allah ya haramta maka, to ka kafarta. Ka yi sallah, ka ce ba za ka yi sallah ba. Me hana ka? Ni gaskiya bai yarda ma wajibi ba ne kawai. To ko da ka ce kai musulmi ne, kuma ko da kana yin sallan, kai kafiri ne, saboda baka yadda ma cewa me wajibi ba ne, alhali hukunci a Qur'ani kuma wajibi ne. Kaga shi ma wannan mai kaucewa ne ga shari'a. Aka ce a kawai ni sakaci ne da kawai da Allah zai shirye mu, wallahi ka san al'amara kai mu in Allah ya ce za mu shiga aljanna za mu shiga, amma ya yarda fa wajibi ne. To wallahi in ma ka takura shi ka abin da ƙarshe ma sai ya bayu zuwa gaba cewa mai aiki kamar ya lalace, shi kuma a gyara nashi kuma ya shiga aljanna. Kamar wanda aka kawo karan shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewa dan uwan shi ya ki shirya, yake cewa Allah ko ba zai gafarta maka ba. Manzo ce wane ne wannan da yake riyawa, yake shela ga wani cewa Allah baya gafarta wa mutum, alhali Allah kuma gafurur rahim ne? To idan haka ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala, ga hadisi qudsi ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya lalata ayyukanka, shi kuma me ya shiryar da shi, ka shiga wuta, ya shiga aljanna. Sai haka ko da ka ga kanka bisa ga shirya, kar ka ɗauka iyawanka ne kai ga wannan matsayin. Wallahi ba iyawanka ba ne. Kuma duk shiryarka ba farkon ba ƙarshen. Inna ahadakum fi batni ummihi, a ƙarshen shi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab faya'lamu fayamalu bi amali ahli aljanna fayadkhulaha. Ɗaya kuma shine akasin haka. Wani yana ne yana ƙoƙarin aikin addini, yana aikin alkhairi a doron ƙasa, har ya zo ya zanto tsakanin shi da me Mutuwa bai rage wani abu face mai ɗan zira'i kaɗan ne, tazara ne kaɗan, mintoci ne, mala'ikan mutuwa zai zo ya karɓi ransa. Sai ya wani aiki alkhairi, kai ya ɗauka dabino guda ɗaya ya bayar sadaka, a zo a ɗauki ransa. Fa yadkhulaha, a wannan dabino aikin aljanna ne ai, sai shiga aljanna. Kuma mutumin banza ne a duniya, ina ruwan Allah? Wani kuma ayyuka alkhairi yake rayuwar shi gabaki ɗaya, sakan guda ya saba wa Allah, wannan lokaci a ɗauki ransa, sai shiga wuta. Dama shi fa yasbiqu alaihi alkitab, an riga mai rubuta masa wato ainihin a littafi. Shi sa ko Allah subhanahu wa ta'ala ya fara shi, ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Waɗannan mutanen, wallahi tallahi, kasansu na littafi da'ir tabbas zai riske su. Shi sa kar ka ruɗu daga gan suna hawan manyan motoci, suna manyan gine-gine, suna siyan filaye, suna transaction da miliyoyi da biliyoyi da sauransu. Wallahi tallahi, kan ma ka kuskura ka fara ruɗuwa da su. Kan ma ka ruɗu. Ina ga Allah ya magana a cikin Suratul Hud, la yaghurrannaka taqallubal ladina
كفروا في البلاد. متاع قليل ثم مأواهم جهنم.
Kar ka ruɗu da waɗanda suke alatu, suke kyalkyalkyalkyal a cikin duniya. Kana ganin ka ruɗu, ga su nan sun saba wa Allah, ga shi kuma an bijira musu alkhairi, suna su samun motoci, wani na samun promotion, wani na samun kaza, yaran su duk cikin kwalliya suke kaza da su manyan manyan motoci. Wallahi ka ruɗu da wannan. Mata'un qalilun, wato Allah so zai ce ɗan daɗi ne ɗan kaɗan. Thumma ma'awahum jahannam, makomansu kuma me? Wutan jahannama ne. Wa bi'sal mihad, wato makoma ta yi muni. Wallahi duk daɗin da zaka ji a duniyar ga, duk daɗin da zaka ji a duniyar ga, duk daɗin da zaka ji a duniyar ga, Manzo Allah sallallahu alaihi ce me? Ka je lahira a tsoma ka a wuta kaɗan, a ɗan fito da kai, a ce ya daular duniya? Ce wani dola? Wallahi bai ma ya manta ma ya ji wani daɗi a duniya. Mata'u ne ɗan kalilan, ɗan kaɗan. Wallahi ka ruɗu da shi. Na lahira shi ake ruɗuwa da shi, na lahira shi ake ji da shi. Shi sa jiya muka ce me? A lahira ake gaba, ake me? Baza capacity, ba duniya ba ne. Shi sa za a gan su a cocinan su da sauran fastocin da manya-manyan motoci. Ka gan fasto na da jet, kaza kaza, manyan abin nan da sauransu. Kaka ruɗu da waɗannan malam. Ko ka ga malamai a cikin addinin Musulunci wanda za ka kakkaura ayoyin Allah suna canza shi zuwa ga ra'ayoyin shugabanni, zuwa ga ra'ayoyin mutane, su ƙyale Allah subhanahu wataala. Yashtaru bihi thamanan qalila, suna siyan ayoyin Allah da ɗan wato dukiya, arziki ɗan kaɗan, a ba su kujerar haji, a biya ma umra, a ce ka je ka wa gwamna addu'a, a baka jeep, a gina ma gida, a yi saboda me? Kana gyara tafiya, tafiya na tafi lahiya lau. Ba ka taɓa so ɗaya ka faku kalmatul haq inda sultanin ja'ir. Masu ce mai asdaqul kalima, zance mafiya kyau, mafiya gaskiya shine kalmatul haq. Ka yi magana mai daɗi na ƙwarai na gaske inda sultanin ja'ir, wurin shugaba mugu azzalimi. Yayin da ka samu dama ka haɗu da kai da shugaba, ake nufi a nan zarfiya ya shigo, inda sultanin ja'ir, zarf ne. Ka haɗu da shi ka gaya mai kaza, ya shugaba, ai da an gyara kaza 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 kaza. Malamai da dama da suka yi excelling, idan ka karanci tarihin su bayan sun koma ga Allah, sai ka duba shugabannin za su suna shaida a kansu. Wallahi sun sha shaidu daban-daban. Tsakaninka da shi kana samun dama, ga ka ga shugaba, ya shugaba, ina da shawara, ai ko wallahi ina neman ka Allah, shikenan sai ka gane maganar gaskiya. Su Sheikh Bin Baz haka suka yi excelling, su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi haka suka yi excelling, manya-manyan malaman addinin Musulunci. Allah ya ji kan Sheikh Pantami, ba dan ya rasu ba, kafin ya zama minista, wannan shi ne babban abin da ake kafa dalili da shi a riƙa maganganun da bai dace ba akan shi. Ai ko dan malantar shi, rigan malantar shi, ya cancanci musulmi su riƙa kiyaye harshe game da Sheikh Pantami. Na daban ne wallahi.
Wannan rigar na malanta, wallahi ya cancanci ka kyautata magana a kan shi. Kai in ma na faɗi kai shiru. Don wallahi za ka yi mamaki tsakaninka da shi wurin Ubangiji gobe kiyama, musamman abin da ake raya wanda ba haka ba ne. Malam ya zama minista, a ce ya yi kuka ya zama minista. Buhari ya yi kuka ya zama shugaban kasa. Ya zama minista ya daina kuka. Subhanallah. Haba, musulmai fa suke faɗin wannan. Malamin da ke shi ƙoƙarin jawo aya domin ya shirya da al'umma ga baki ɗaya, lokacin da ya samu wannan position, tsakaninka da Allah kana ganin malam ya samu wannan position dama ce fa dama wanda idan malamai suka samu za su yi amfani da wannan dama su kawo gyara da dama. Ga ka gashi, to yana buƙatar ka hau bari ka ce kaza. Haba, mu kan mu adalci mana. Sannan kuma dan na ji na ce malam shugaba ka ji tsoron Allah, kaza kaza, al'umma suna kaza, sai zo an wari ai shugaban nan ma wallahi na ministan ma ba na so. Ai wallahi ya ce baya so, wallahi ya ja wa musulunci baraka. Idan aka ɗauka aka ba arne ya juya ko upside down fa, ya za a yi? Kamata a riƙa tunani. Yanzu malam ya fito kuma duk da haka ana nana cece kuce, har da wata can da bata san ciwon kanta ba. Kuna biye ire-iren waɗannan sai su kai ku ga halaka. Wallahi duk zancen da za ka yi ga shugaba ko ga wani shugaba, muddin a bayansa ne kuma musamman bai yi ba, wallahi ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ana nan ana rubutawa. Kulli menene, inna ma alaikum hafizin kitab kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai mala'ikun da suke rubutawa. Magana kaɗan baka san inda za ta jefa ka ba. Shi sa maza su ce yadda yake da yake wasiya, yake magana da ganda harshe. Ma wasu ce me, ya Rasulullah, a inna lamu'akhidhina bima natakallamu bih? Yace khuffa alayka hadha. Yace da ya ce khuffa alayka hadha, ka kiyaye harshen ka naka, ka kiyaye wannan harshen. Yace me, yanzu ana kama mu da abin da muke furtawa? Yace thaqilatka ummu kai, wai a ce har yanzu da girman ka Mu'azu baka san harshe na kai ga mutum halaka ba? Kai tonka misali, shin akwai abin da yake kai ga a kisfar da mutum ala wujuhihim aw ala manakhirihim fil nar illa hasaida alsinatuhum? A kisfar da mutum bisa ga fuskokinsu a cikin wutan jahannama, ai ba wani abu ke jawo ba face abin da harsunan su me suka me riya musu. Saboda haka a kiyaye me harshe yana saurin me kai mutum zuwa ga ina? Wutan jahannama. Ce kullama dakhalat ummatan ummatun la'anat ukhtaha. Yayin da duk wata al'umma ta shiga, za ta riƙa zagin, za ta riƙa tsinewa mai ƴan uwarta, hatta idza daraku fiha, har idan suka tattaru suka haɗu cikin wato ainihin wutan jahannama jami'an gabaki ɗaya, qalat ukhrahum liulahum, sai wato ainihin almajiran, ai mabiyan, su riƙa faɗi ga mai shugabanninsu, rabbana ha'ula'i adalluna, ya Allah, ya Ubangijinmu, lalle waɗannan tabbas sun ɓatar da mu, fa'atihim azaban dhifan. Saboda haka ya Allah, muna roƙonka ka zo musu, ka bijire musu da ninkin azaba fiye da namu, domin sun fi laihi minan na daga wuta. Qala li kullin dhifun, ya ce me Allah subhanahu ya ce me, a ai ga dukkaninku, dukkaninku kuna da ninki azaba, suna da ninki azaba, sannan kuma me, kuma kuna da ninki azaba, walakin la ta'lamun, sai dai kawai sanu dai ko ba ku sani ba ne. Sai Allah ya ce me?
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Wa qalat ulahum, sai shugabannin, manya-manyan dodannin, ogannin, Sai su faɗa wurin mayar da amsa gawa almajiran. Kusa dama baya sun la'anci juna, sun tsitsine wa juna a cikin wutan jahannama. Wa qalat ulahum li ukhrahum, su gawa mai almajiransu ga mabiyarsu, fama kana lakum alaina min fadlin, ai ku ba ku da wani fifiko gare mu, babu wani bambanci tsakaninmu da ku. Mun riga mun lalata al'amura a duniya, tare muka yi barna a doron kasa. Saboda haka a wannan duniyar, a wannan lahirar yanzu, a jahannama ga tare za mu riƙa, wato ainihin azaban mu ɗaya ne, bai da wani fifiko. Fazuqul azaba bima kuntum taksibun. Saboda haka ku ɗanɗani azaba, in ji Allah subhanahu wataala, saboda abin da wato ainihin bi sababi ma kuntum taktasibun, ay taksibun ne, abin da kuka kasance kuna aiwatarwa a wato ainihin duniya wurin kafircewa Allah subhanahu wataala. Jama'a, babban zalunci shirka ne. Duk yadda za ka yi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, duk iskancinka da fasikancinka, ba wai na ce kai dan iska ne ko kai da fasiki ba, duk iskancinka da mai fajircinka da fasikancinka, wallahi kaka shiga shirka. Wallahi tallahi, idan Allah ya ga dama, duk barnan da kai a doron kasa, na rantse da Allah, Allah na gafarta ma. Wallahi in ya ga dama, law anna dhunubaka anana sama, zunubansa sun cika sama ga baki ɗaya, thumma laqita bi, ka haɗu da ni, la tushrik bi shay'an, baka haɗa da abokin tarayya da komai ba, la taituka biha magfira. Allah ya ce zan zo maka da su ga baki ɗaya, zan to mai gafara. Wallahi muddin ka more ya zanto tun da aka haife ka, kullum mauludin yuladu alal fitra, aka haife ka a cikin fitra. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce mai ai addinin musulunci, ban samu ka gayyara ba, baka canza ba. Wala duk barnan da yake a doron kasa, ban ce ka ci gaba ba, ban ce ka ci gaba ba, domin can ma Allah subhanahu wataala kadai yana gafartawa mai liman ya sha, ga wanda ya ga dama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ma duna zalika ya shiga duk wani taɓargaza da zunubi da kake yi a doron kasa, banda kisan kai. Domin mai kisan kai ya mayar da abun ya zanto mai ya halatta shi, ya halatta abun da mai Allah ya haramta, bai tuba ba, khalidan mukhalladan fiha abada. Siffa wurin guda biyar ne. Man qatala musliman muta'ammidan fajazahu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Ya kai matsayin da ya halatta kisan kai, ya kai dan ta'adda, ya kai dan bandit, ya kai mai garkuwa da 'yan uwa, ya kai mai garkuwa da musulmai, ya kai mai hana zaune tsaye zaune, ya kai mai hana zaman lafiya cikin al'umma, ya kai mai jefa firgici a cikin zuciyar mutane. Wallahi kana da ƙofar tuba har wa yau, kana da ƙofar tuba har wa yau. Kar ka bari lokaci ya kure maka. Akwai duk ta'addanci dan ta'adda, ai tarihi ya wuce su. Ina su Muhammad Yusuf, akala alaihim dahar wa shariba. Ina su Abul Kaka, duk karnin nan ne, duk sun riga sun gabata. Ina su Shekau, ana jin labarin su pat, sun koma ga Allah subhanahu wataala a ja gindayi, wato ainihin hukuncin da Allah subhanahu wataala zai yi akan jinannakin al'umma. Lokacin da mutum zai haɗu da ya riƙe ɗan uwansa, ya rab sal haza lima qatalani, ya Ubangiji tambaye mun wannan me yasa ya kashe ni? Amma kai kadai jinannakin mutane da dama, dukkaninsu local champion ne. Akwai wanda ya fi su kuma ya baza capacity ƙarshen rayuwarsa, kuma ya baza capacity gobe kiyama. Wanda ya kashe mutum 99 rai, ya samu fasala an a'lami ahlil ard, ya tambaya nuna mai waye fi kowa ilimi a doron ƙasa. Fadulla ala rahib, sai aka nuna mai wani malami mai bauta, ba malami ba ne, bauta kawai, tsantsan bauta yake yi. Sai ce mai gashi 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 gashi, hal li min tauba, akwai ƙofar tuba gare ni har yanzu in tuba zuwa ga Allah?
Allah zai gafarta mu dan na yi barna, mutane ɗaya ɗaya har 99, 99 souls na kashe, akwai tuba gare ni? Ya ce, haba haba, in ba kai mahaukaci ba, ka ce ka kashe mutum ɗaya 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 kuma kana neman Allah ya gafarta, ko mutum ɗaya ya aka ce mutum ɗaya ba da aka ce gara ma Ka'aba ta rushe akan ran musulmi guda ɗaya a kashe misali. Ce to ai ba ƙofar tuba, ashe in ci gaba da tabarka, tunda dai wuta za ni, gara dai a ci gaba dai kawai, in san na ci a nan, na ci a can. Ya karasa da shi ya zama na sila na 100 sakamakon fatawa ba tare da ilimi ba. Yana ne, yana ne, yana ne, yana ne, shi baya yarda da wannan da'awar. Amma idan Allah ya nufe ka da shari'a, abin zai ci gaba da ma yawo a zuciya. Sai ya je ƙara tambaya, ya ce, ah, man yahulu bainaka wa bainat tauba, wane ne zai shiga tsakaninka da me, da tuba? Ai ƙofa a buɗe take, ai ga sharuɗan tuba, gashi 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 gashi. Allah zai ga mutum 100 ya kashewa. Daga cikin sharuɗa, ka bar nan ƙasar ka koma ƙasa kaza, saboda in kana nan mutanen banza, 'yan abokanka suna nan, za su ƙara mai da kai cikin ruwa. Wallahi kuma tun da shirye shi Allah ya nufi da shirya ta ƙwarai, ya kama hanya. Ashe abin da ya rage gare shi na mutuwa, ashe lokacin ne kusa, ya ci bilis. Yana bisa hanya, mala'ika mutuwa ya zo ya karɓi ransa. Aka samu mala'ika, mala'ikan rahama da mala'ikan azaba, dukkansu sun zo. Wanda ya ce ja'a ta'iban, wannan ran namu ne, ya zo yana mai tuba ga Allah subhanahu wataala. Wanda ya ce mai innahu lam ya'mal khairan qattu, ya yi bai taɓa aikata aiki alkhairi ba, barna yake a doron ƙasa. Allah subhanahu wataala ya turo wani mala'ika daban, siffan bani Adam, cewa me ya zo ya yi hukunci tsakanin waɗannan mala'ikun, a ba wannan ran wanda Allah. Sai Allah ya wa ƙasar wahayi cewa ƙasar da zai je ya ɗan kusanta, ƙasar da ya baro ya yi nisa daga inda ya bari, inda ya rinjaya a ba wannan ƙasar. Ana auna sai ya shiga cikin ƙasar Darussalam, mutanen kirki. Allah ya gafarta masa zunubansa, Allah ya gafarta masa zunubansa. To duk waɗannan local champion ne, tarihi ya riga rarrafe su. Na su shi waye wannan ma, wannan yaron da ake ta wahala da shi, Turji, ina suke da makamancinsu? Wallahi kuna da dama, wallahi al'azim kuna da dama. Dan matashin da ke da wannan tunanin a zuciyarsa, wallahi ya bar wannan tunanin, halaka ce. Kuma in har ka mutu a kai kana mai halatta abin da Allah ya haramta maka, ka mutu kahiri. A lokaci yayi, mun fasara ya ko lokaci yayi, ina ga za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi, inda kuma muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Yadda wato ainihin shugabanni da jagorori na tafiyar da'awa ko tance ta wannan masallaci mai albarka suka shirya a kowace shekara, bayan an rufe tafsiri akan faɗi 'yan kalamu ɗaya ko biyu wanda zai zanto take home ga wato ainihin mahalatta da kuma al'umma waɗanda suke bibiyan mu a wato ainihin kafafen yaɗa labarai. Alhamdulillah, yau Allah ya nufi mun kawo 27 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadun da muka yi a cikin wannan watan gabaki ɗaya. Allah ya sa mu cikin waɗanda suka samu rabon wato ainihin wannan dare na Lailatul Qadr. A taƙaice, ita watan Ramadan wata ce, ko in ce wata ne ko wanda kamar makaranta ce, kamar yadda malamai suka yi bayani, kamar makaranta ne wanda, ko mu ce kamar camp ne. Ka san camp, ko NYSC camp, ko camp ɗin sojoji, ko camp ɗin 'yan sanda, sabbin ɗauka aiki misali, kaga akwai camp, sannan kuma akwai orientation. To kamar camp ne wanda muka yi wata guda ga baki ɗaya cicir muna training a ciki. Me muke training? Muna training wato ainihin me? Imaninmu. Kutiba alaikum, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta muku azumi kamar tamkar yanda ya wajabta wa waɗanda suka zo gabaninku, la'allakum tattaqun, domin wato ainihin ku samu tsoron Allah. Ai duk wani la'alla in ya zo a Qur'ani da'ir ne, dole ne don ku samu tsoron Allah. Wannan azumin watan Ramadan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta a cikin Qur'ani, ya zanto daga cikin mai ma'khudh, abu ne wanda yake ake riko, ma'khudh min al-wiqaya, yana da cikin abin da zaka yi riko domin samun kariya daga wata mai wutan jahannama. To idan ya zama cewa kayi yau, kayi gobe, kayi jibi, har tsawon wata guda, wata gabaki ɗaya ƙare kana wato ainihin wannan azumin, ai akwai sa rai da tsammanin cewa za ka ƙara samun shiryan Allah subhanahu wa ta'ala, domin lokaci ne wanda duk don ka samu damar ibada da bautawa Allah yadda ya kamata, tauhidinka da imaninka ya ginu, sai zama da cewa aka kangare maka shaidanu. Futahat abwab sama wa ghulqat abwab niran wa sufidat shayatin. Idan Ramadan ya zo, za a buɗe ƙofofin aljanna, a rufe ƙofofin wuta, sannan kuma me shaidanu kuma me a kangare su domin kar su shigo su halaka bayin Allah wurin me bautan Allah subhanahu wataala. To kenan ana sa rai ƙarshen Ramadan mutum ya zanto yana me yana ya samu ƙarin tsoron Allah, ya samu ƙarin shirya. Wani wanda ya zanto yana zunubi kamar zina, wani yana kamar caca, wani yana kamar kaza, yana kamar ƙarya. Ka san makaryaci, yayin da ka yi ƙarya ana jiye maka tsoron ma azumin ka ma ba karɓa ba. Man lam yada qawlu zur wal amalu bih falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi ce duk wanda bai bar zancen ƙarya ba da aiki da zancen ƙarya ba, to Allah subhanahu wataala bai da wani bukatan ka barci da shakka. Ai tamkar kamar baka yi azumi ba ne. Rubba sa'imin, da dama mai azumi, laisa lahu illa ju'un wal atash. Da dama masu azumi ko wanda ba su da kowane lada face mai yunwa da kishirwa kawai, sai mai ba su tsare wannan azumin tasu ba. To kaga dan tsoron Allah subhanahu wataala cikin wannan wata mai albarka, ya zanto ka kame harshenka daga wannan babban kaba'ira wanda yake ƙarya. Domin shi mu'mini, innal mu'min la yakzib, mu'mini baya ƙarya. Kaba'ira ne wanda aka rena. Sannan kuma daga ciki anamimanci, yin maganan wani a bayansa ya zama ruwan dare. To wannan ba ƙaramin musiba yake da shi ba, domin ka gama azuminka kuma ka zo ka zauna teburin mai shayi, teburin tara misali, ya yi haƙuri, shi ne mai shayin da muke tare da, ya haƙuri. Al'adar kowane wurin teburin mai shayi ne, ba wai teburin wani ko wani ba, suna kowa al'ada ce kawai, wata tara ce, duk da ma yanzu ya ɗan rage. A yi maganan wancan, a yi maganan wannan, a yi maganan ko ina dai yana tabbata. Ba wai na ce yana faruwa a nan ba ne, ina za fahimta, amma umum ko ina yana faruwa. A haɗu a tattauna batun wannan. In ni da kai muka haɗu mu yi maganar matsala na da matsalan ka mana, sai mu haɗa da matsalan Bello. Ah, ina ruwanmu da matsalarsa? Mu yi maganar nawa da naka mana. In gaya maka ji tsoron Allah, ka gaya mu in ji tsoron Allah. Akwai wani da aka yawan gaya mu cewa ai wani shi in ma mun zo lissafin musulmai wanda suke zaune a unguwa kaza, ba ma sa sunan shi. Saboda me yasa? Nace me yasa? Saboda kafar shi ɗaya waje ɗaya ciki. Ah, me yasa? Duk abokan shi ba musulmai ba ne. Sallah sai ya ga dama yake zuwa masallaci mu yi tare da shi, kaza da kaza. Ce ah, to shin wanda da kuke faɗi, tsakaninka da Allah ka taɓa zuwa gaban shi ka gaya me? Ce a baka gaya me ba. To kuma kake gaya mun, laifina ne? Ni ne na zanto shi da kake gaya mun? Ai shi zaka gaya wa. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, wallahi tallahi za ka yi mamaki gobe kiyama, sallan da kake riyawa cewa kai kana yi, sakamakon cin naman shi da kai, sallan ka na azahar gabaki ɗaya za a ɗebe a bashi.
Ɗebawa za a yi a bashi. Ce alhamdulillah. Ba ƙaramin musiba ba ce. Azumi, zakka, ka gama ayyukanka ga baki ɗaya, ga su ka zo da aiki da yawa, ka gyaru tsaf tsaf, ƙarshe aiki ka sai a ɗora a ba wani daban. Haka nan duk wani nau'in sabon Allah subhanahu wataala. Haka nan ga malamai waɗanda za su ɗauki kalamun Allah su ɗora shi a inda ba gibararsa ba, ko a yi amfani da ƙungiyanci, a yi amfani da ƙungiyanci a canza sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce masu yin tahajjud yan bid'a ne. To a gaya mana, Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine farkon yan bid'a ko mu mabiyarsa? Domin abu ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tahajjud da sahabbai, ya je masallaci ya yi sau ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku, an taru da yawa, na huɗu bai zo ba, don tsoron kar a farlanta wa al'umma. Azizun alaihi ma anittum harisun alaihi bil mu'minina raufur rahim. Yana tausayi ga mu'minai, domin abin ya ce mai aka ce ya Rasulullah mun taru baka zo, ya ce abin da yasa ina tsoron kar in nanata in nace ma hakan a farlanta muku a saukar da wahayi. To manzo sallallahu alaihi wasallam yanzu ya faku. Umar bin Khattab ya zo ya gani an zo ana yi batches, wannan na yi, wannan na yi a masallaci daban-daban, sai ya haɗa su ya tattara su gabaki ɗaya gaban limami guda. Kamar yadda malaman mu yanzu aka tattara aka samu gaban irin su Malam Basiru haka, mu muna nan a bayan su misali. Yace ni'matu bid'atu hadhihi, wannan bid'a mai kyau. Idan aka ce bid'a kalma ce faran abu, dama ana yin shi, sunna ce. Sannan kuma me, man sanna sunnatan hasana falahu ajru wa ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Sai zanto ana yi wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Amma kuma a zo saboda kungiyanci, constitution ɗin ƙungiyarka ta ce kar a fito, ta ce tunda waɗancan suna yi mu saba musu, tunda baji waɗannan dama ne mu mai da namu hagu, tunda waɗannan suna sallama biyu mu yi sallama ɗaya, tunda waɗannan kaza ne mu yi kaza. Ƙungiyanci, addini an mai da shi 419 sai da tsarin tafiya kaɗai. Kulli hizbin bima ladayhim farihu, kuma da da'awar sunna. Saboda haka jama'a, lokaci yayi, amma a taƙaice mu sani cewa abin da kake yi a Ramadan, kunu ibadallah, ibadar Rahman, la ibadar Ramadan. Kan ku zanto bayin Ramadan. Wani Allah Allah yake Ramadan ya kare, wasu kuma kuka ma suke, wayyo wata ga muna ban kwana da ita, ayyuka alkhairin da ake ninka mana sun kare, sai a koma normal yadda aka saba. Har wata 6 a ta kuka, ya Allah karɓi ibadun da muka yi a watan Ramadan. Wani kuma da an gama shikenan, a je a yi party, a je plus center, a je a sha giya, a je a yi zina, a je hotel a kwana, wai wancan watan ta wuce. To saboda haka mu sani, sallan dare ana yin ta ko bayan Ramadan. Wani ya ce, ya Rasulullah, roƙan mun Allah ya sa ni aljanna. A yau ya ce sal, ya ce a roƙa me kake so? Ya ce as'aluka murafataka fil janna, ina roƙan ka zanto abokin tarayyarka kusa da kai, makocinka aljanna. Ya ce za ya ce awa gaira zalik, saboda wannan abun yayi wa manzo Allah girma, aiki ne na Allah subhanahu wataala. Ya ce aka dai roƙa wani abu, in dukiya ne, in menene za baka. Ya ce huwa za ka. Ya ce kawai ni dai abin da nake so ke. Ya ce to idan haka ne, fa aini ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimaka mu akan karan kanka da yawaita yin nafilfili, nafilfilin dare, nafilfili ka yawaita yi. Na da fahimci wannan. Akwai hadisai da dama, wa akwai hadis da ya zo alwitru haqqun, nafila ma ta dare wajibi ne, amma wani sun ce akwai magana a cikinsa. Amma idan kana son ɗaukaka na matsayi, ɗaukaka ta duniya, ɗaukaka ta lahira, arziki ya riƙa zubo ma kamar mamakon ruwan sama, ka riƙa kiyamu laili. Idan kana son ɗaukaka, kai kana mulki, kana son mulkin ka ya tsara inda ya kamata, ka yi kiyamun laili. Wallahi za ka sha mamaki, amma ka yi shi da gaske, ba da riya ba. Mu nisanci ƙarya, tunda dai ba ka yi a Ramadan, to ubangijin Ramadan shine ubangijin bayan Ramadan, ka nisanci ƙarya. Tunda baka yi zina a Ramadan ba, to ubangijin Ramadan shine bayan Ramadan, ka nisanci zina. Tunda baka yi caca a Ramadan ba, ubangijin Ramadan shine ubangijin bayan Ramadan, ka daina caca. Tunda baka yi gulma anamimanci a cikin Ramadan ba, ubangijin cikin Ramadan shi a ubangijin wajen Ramadan.
Ka nisance su gabaki ɗaya. Shine kaɗan daga training ɗin da Allah subhanahu wataala ya mana a cikin wannan wata mai albarka ta Ramadan. Duk wani aikin barna da asha mu nisance shi. Babban abu shine shirka, sannan kuma shirka akbar da asgar. Aka tambayi maza su, wa shirkul asgar? Qala riya. Shine riya, ka yi dan a gani, a ce ka yi, ko a ce ka kware, ko a ce ka iya, ko a ce kaza kaza kaza. Wannan yana ruguza aiki. Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da kuka daidai Allah ba mu ladan shi, inda kuma in kai kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Na'am.
Wasiya ta zuwa gare ku, tsoron Allah, ku ƙara gyara alaƙa ku tsakanin ku da Ubangiji ku. Kamar yadda malam ya ɗauko magana, watan Ramadan wata makaranta ce wadda aka zo kowa ya tarbiyyantar da zuciyarsa da imani da aikata aiki nagari da kuma yawan istighfari da koyo akan yawaita nafilfili da kuma tsayuwa akan salloli. Saboda haka ina wasiya a gare ku da ni kaina akan mu ji tsoron Allah, mu ƙara gyara ayyukanmu, mu ƙara gyara alaƙar mu tsakaninmu da Ubangijinmu. Kamar yadda malam ya faɗa, magabata sukan yi wata 6 idan a gama Ramadana addu'a suke yi Allah ya karɓi wanga aikin da suka yi a wannan watan Ramadan ɗin. Ma'ana tun Shawwal har zuwa wata shekara, kusan wata nawa addu'a suke yi, ibadun da suka yi cikin wannan watan Ramadan suna fata Allah ya karɓa musu. Saboda haka ko da ba mu yi abin da ɗinsu ba, fi zalika falyatanafasul mutanafisun, mai munafasa, mu ma mai wai mai ta addu'a Allah ya karɓe ibadun mu baki ɗaya. Saboda haka babu lokaci kuma an ce wani, amma gaskiya wani shi an nasiha ta shi an wasiya ta zuwa gare ku. Mu kuma da muka wannan ibada, Allah sa mun yi shi dan kai ya Ubangiji, kuma Allah ya karɓa mana. Shi ma Malam Usman Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi ƙoƙari sosai, da su Malam Sa'ad da sauransu duka, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya saka mana da aljanna firdaus al'ala. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kuma muna neman afuwa ga yan uwa gaba ɗaya. Kusan zama idan aka ce an yi zama, to dole sai ka